Ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare ta a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake: inna Allah Tabaraka wa ta'ala yaqulu li ahli al-janna. Ubangiji ta'ala zai ce da ‘yan aljanna a ranar tashin kiyama, ya ahli aljanna, ya ku ‘yan aljanna, fa yaquluna labbaika wa sa'daik. Sai su mun an maka ya Ubangiji. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, hal raditum, shin kun gamsu, kun yadda da abin da na baku na gidan aljanna da gidan karamci? Fa yaquluna, sai su ce, wa ma lana la narda wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqi. Mai zai hana mu yarda, gashi ko ka riga ka ba mu abin da baka taɓa baiwa kowa ba cikin halittunka? Fa yaqulu, sai Allah ce, ana u'tikum afdala min zalika, zan ba ku abin da yafi aljanna daɗi idan kuna so. Qalu, sai su ce, ya rabbi, wa ayyu shay'in afdal min zalik, menene abin da yafi aljanna daɗi, yafi ta karamci? Fa yaqul, sai Ubangiji ta ala ce, uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Zan saukar muku da yarda ta, daga yau ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To wannan yardar shine wa ridwanu min Allah. Ai kaga sai da aka ambaci aljanna sai aka kawo shi wa azwajun mutahharatun, da aka ce wa ridwanun min Allah. Doriya ne akan shiga aljanna mutum ya dace da ridwanun min Allah. Ko kace Ridwan bi kasr ra ko Ridwan bi dhamm ra, duk kirawo guda biyu ne kuma luga ne guda biyu a cikin larabci.